Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum dai wacce kuka fi sani da Fati Slow. To, yau ma na ƙara dawowa a gaban da maganan mata dai. Kina 'ya mace a cikin gidanki. Mijinki ya fita, ya zo ya bar ki da ɗaurin ƙirji, ya kuma dawowa ya same ki da ɗaurin ƙirji. Ki gaya min don girman Allah, don girman Annabi Muhammadu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya ga 'yar gayu a waje, ɗagwas ɗagwas, gwanin sha'awa, wanke hannu ka taɓa, ki gaya min ya ba ta ruɗe shi ba? Ya ba za ta ruɗe shi ba? Kun san irin gyaran da 'yan mata suke yi yanzu a waje kuwa? Kun san irin kwalliyar da suke ci kuwa a waje yanzu? Mata na cikin gida, ina ba ku wannan labarin. Ban ce gaba ɗaya ba a yin gyaran ba, ana yi daidai gwargwado. Amma a cikin kashi 100, a cikin kashi 100, kashi 60 ne suke wannan gyaran. Kashi 40 duk ba sa yi. Me dalili? A matsayinki na 'ya mace, a matsayinki na 'ya mace, ai ko don jin daɗin jikinki za ki kwalliya. Ko ina ki tsaftace shi a jikinki tsaf, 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 tsaf. Mijinki i dawo kina ƙanshi, kina ƙanshi, ke kanki kin san cewan kin kai. Amma mijinki ya zo kawai yana haka, in kika yi magana ta nan sai yayi haka, in kika yi magana ta nan sai yayi haka, in kika yi magana sai ya ce, "Mm." Haba, haba mata. Wani abubuwan da maza suke yi mana da laifinmu, da laifinmu matuƙa gaya. Ya kamata a matsayinki na 'ya mace, ɗan su, in ma misali ba ki da kuɗin da za ki sayi shaving cream. Wannan stick ɗin ina ji naira 100 ne ko naira 50 ko 70 ne ake siyarwa. Ki siya ki amfani da shi. Ya kamata brush ma ki rinƙa yi sau biyu ko sau uku a rana. Asuwakin nan akai akai ki rinƙa haɗawa da shi. Shi wannan shaving stick ɗin nan idan kika siya, ki cire gashin ko ina a jikinki. Gashi yana sa wari a jikin mace. Gashi yana sa wari a jikin mace. Idan baki sani ba ki sani. Yana da kyau mata mu gyara. Ina jin daɗi idan yau aka ce mace ta yi gyara yadda ya kamata, wallahi. Wallahi ina jin daɗi in ji namiji yana yabon 'ya mace. Ina jin daɗi a rayuwa ta duniya. Mata, wannan ƙalubale ne gare mu. Don Allah idan ya fita da wannan kwalliyar a jikinki, kafin ya dawo a canja kwalliya. Ba laifi ba ne. Na gode.